Aka harbi mutum ba ruwanmu, ina daga nan ba inda zan je. Kai. To.
Ba ma yi, wani ba ma yi don uwarsa, ba ma yi.
Wani Allah.
Ba ma yi wallahi.
APC! APC Super Chairman, Bismillah.
Ƙarya ne, ba ma yi, mai mana ba ma yi, me taɓa mana wannan? Ba ma yi, ba ma Mai mana makarici ne wannan, ba ma san shi, mai mana ruwan mai mana tuno ba abin da yi, ba ma so, ba ma so.
Super Chairman, Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم سيدنا محمد.
Ba ma so, ba ma so, me yi me mana tuno da bari mana, bari mana, ba ma so, me yi me mana tuno mu ma wanda ya mana.
أعوذ بالله السميع
To fa lalle tabbas a yau da mai girma Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasar Najeriya, a yau fa ya ga ta kansa, inda wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki inda Kanawa suka aikata mishi wannan mummunan abu, inda shi da kansa ya yi matuƙar mamaki kuma ya yi matuƙar takaicin shigowa faɗin jihar Kano a wannan lokaci, inda shi da bakinsa ya ce tabbas bai taɓa ganin ta kansa ba, inda wasu da yawa suka ce tabbas fa ko a mulkin soja bai taɓa ganin masifa kamar yadda ya gani a wannan lokaci ba, domin tabbas a wannan lokaci Kanawa fa su da niyyar sun so su hallaka mai girma Muhammadu Buhari, inda suka dinga jifansa da dutse, inda daga ƙarshe ma sai da suka cillo wannan jirgi, inda suka yi wannan jirgi fata-fata, suka yi mai rugu-rugu kamar yadda kuke gani kamar haka, inda Kanawa suka rufe faɗin titin da mai girma Muhammadu Buhari zai wuce, ba don komai ba sai don cewa su fa abin nan da yi musu ya ihe su, domin sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba, inda suke cewa tabbas sun ga masifu daban-daban kuma sun ga iftila'i daban-daban, domin ya cilla su a masifu daban-daban, musamman ma a wannan yanayi da aka shigo na cewa fa a yanzu idan zaka canza kuɗi, ko mu ce lokacin canja kuɗin nan da aka ce wa'adin kuɗaɗe ya cika, inda mutane da yawa inda suka ce tabbas wannan canja kuɗi ya kawo mutane, ya kawo talauci kuma ya kawo masifa, inda mafi yawancin mutane ƙananan 'yan kasuwa sun karye, inda kuma yanzu ma aka fara karyewa, domin a wannan lokacin zaka ga da kuɗinka amma kuɗin babu, ma'ana zaka ga da kuɗinka amma kuɗin ya ƙi samuwa, da kuɗinka amma baka isa kai siyayya ba, domin in ka je siyayya sai dai kai transfer, transfer ma ba za ta yiwu ba domin ba network. Sannan bugu da ƙari in ka je POS babu kuɗin da za a baka a POS. Bugu da ƙari shi ma kansa mai POS ɗin shi ma kuɗin da zai ci abinci wanda zai ci da iyalansa ko kuma zai ci yake nema. Haka zalika in ka je banki tun safe za ka je kai ta zama har zuwa dare, amma sai ka ci sa'a za a baka ₦2,000 ka dawo, kuma a haka ɗin fa ba wai kyauta ba, a cikin account ɗinka za a cire. Idan ka ci sa'a kai transfer, to fa ka sani cewa sai ka yi matuƙar da na sanin transfer da kai, domin transfer da za ka yi a ɗauki ₦100, naira transfer ₦1,000 idan kai a da can ba a fi a caji ₦3 zuwa ₦4, an cira da yawa a ciri ₦10. Amma yanzu idan kai kuwa sai ka gane Allah ɗaya ne. Mutane da yawa suna matuƙar kuka da faruwar wannan abu, sai dai wasu da yawa sun ce mai girma Muhammadu Buhari shine ya janyo wa kansa, domin Kanawa fa su fa sun riga sun gaji, kuma Kanawa sun ga ta kansu.